Na ga ta kaina, babi na 5. Bismillahir Rahmanir Rahim. Dan Nasir son da yake yi wa Na'ima baya ɓuya. Wata 3 aka saka bikinsu, inda matan Malam Hassan su suka ɗan haɗa masa lefe aka kai, lokaci kawai ake jira. Nasir kuwa tuni ya gina katafaren gidansa a garin Jos. Ɓangaren Hajara kuwa, haikan ita da 'yan ƙungiyarta suke neman inda Malam Ibrahim ya je ya ɓoye Nasir. Dan har lokacin Hajara na zuwarwa Malam Ibrahim akai-akai akan a nuna mata inda ɗanta yake. A cikin irin wannan lokacin ana saura wata ɗaya auren Nasir da Na'ima. Nasir da Malam Hassan suka tafi Madobi wajen Malam Ibrahim. Dan shi ma Malam Hassan akwai wani ƙanin mahaifinsa da ke garin Madobin da yake son duba jikinsa. Suna zuwa aka musu tarba mai kyau. Malam Ibrahim sai murmushi yake yana bin Nasir da kallo. A ransa yana tunanin a yau zai ɗan bashi labarin mahaifiyarsa. Amma ba zan gaya masa wacece ita ba. Zan dai bashi wasu addu'o'i ya rinƙa yi na kariya daga sharri. Duk da yana tunanin duk hatsabibancin uwa ba za ta taɓa ɗanta ba. Wajen ƙarfe 4 suna zaune gaba ɗayansu a ƙofar gida, har da yayyen Nasir da ke zuwa wajen mahaifinsu. Haka da yamma, duk da ba uwa ɗaya ce ta haife su ba, suna da bala'in haɗin kai. Cikinsu kuwa har da Malam Hassan. Kamar wacce aka jefo haka suka ga Hajara a gabansu. Dan shugabarsu ce ta gano Nasir ta madubi, shi da Malam Hassan. Hakan ne ya sa ta yi saurin gaya wa Hajara, shi ne ta bayyana gabansu a fujajen. Malam Ibrahim salati ya sake a lokacin da ya ganta, ya hau addu'a a ransa. Malam Hassan shi ma yana ganinta ya san ita ce, duk da bai taɓa ganinta ba. Hajara kuwa Nasir kawai ta zuba wa ido, tana kallonsa tamkar yadda yake kallonta. Yana jin wani iri a jikinsa. Hajara kuwa da sauri ta ɗauke idonta daga kansa, da ta ga ƙaton tabon sallah a goshin Nasir nata. Shigar mata ido haka kawai ta ga kamar kallonsa na neman haddasa mata ciwon kai. Ranar wanka ba a ɓoye cibi, inji Malam Ibrahim. Wannan ita ce mahaifiyarka, Nasir. Nasir miƙewa ya yi da sauri ya isa gabanta, ya tsugunna har ƙasa ya fara gaishe ta. Hajara kuwa kamar ta kama da wuta saboda tsananin farin cikin baƙin cikin ilimin addinin da ta ga ya ratsa mata ɗa. Don har ga Allah hakan na iya zame mata barazana. A taƙaice a ranar Hajara ta keɓe da Nasir tana masa masifa. Bai taɓa neman ta ba. Haƙuri kawai yake bata, yana shi ma bai san dalilin da ya sa mahaifinsa ya ƙi basa labari game da ita. Share maganar ta yi, ya hau masa faɗan da yanzu ba su haɗu ba sai dai ya yi aure ba tare da saninta ba. A nan mamaki ya rufe Nasir, don ya san bai mata zancen aurensa ba. Kuma tunda ta zo bai ga ta keɓe da wani ba, ballantana ya ce a nan ta ji labari. Haƙuri kawai ya bata. Ita kuwa ta yi murmushi tana, ai matar da zaka aura kyakkyawa kyakkyawa ce, ba laifi. Ƙara ɗagowa ya yi cikin mamaki yana, kin san ta ne? Sosai ma na san ta. Ɗazu duk na ji labarinta da zuwanka gurin mahaifinka. Kai yanzu dai ka fi son mahaifinka a kaina ko? Shi yasa baka taɓa nema na ba. Don haka yanzu gobe zan zo na ɗauke ka mu je gidana, ka kuma ga 'yan uwanka. Murmushi Nasir yayi bai ce komai ba, yana ɗan jin wani iri a jikinsa. Kasancewarsu waje ɗaya da ta zo tafiya kuwa, sai da ta bi Malam Hassan da wani irin kallo ta yi ƙwafa ta yi tafiyarta. Bayan sallar isha'i, Malam Ibrahim ya ɗan fara yi wa Nasir hannunka mai sanda. Da Nasir ya bashi labarin Hajara za ta zo gobe su tafi ya ga gidan da take zaune. Nasir, ka dage da addu'a. Mahaifiyarka tana cikin ƙungiyoyi da yawa. Ni ma ban san wacece ita ba, sai da na aure ta. Zama bai kama ka ba, don kai ma baka wuce ta sako ka a gaba ba. Dan su ba su san Allah ba ma, balle su ji tsoronsa a zuciyarsu.
Ba su san mai tausayi ba, ballantana su yi imani. Wata rana zaka gane wa idonka, wata rana zaka san wacece mahaifiyarka. Tun sanin da na mata bata baccin dare. Ban san wane matsayi zan saka ta ba. Mayya ce ko matsafiya? Allah kaɗai ya bar wa kansa sani. Allah kaɗai ke kare ni. Sanin wacece ita yasa na ɗauke ka tun kana jariri na kai wa aminina sabida ya kular min da kai. Ina tausayin ka Nasir, a cikin yarana ka fi kowa haƙuri. Kai ne kuma baka yi dacen uwa ba. Tun a yanzu ka dage da addu'a Nasir. A taƙaice ire-iren kalmomin nan ya kama yi wa Nasir da Nasir ya haddace su gam a kansa. Amma a karan kansa ji yayi ya kasa gasgata zancen mahaifinsa. A wajensa mayu appearance ɗinsu daban yake da na mutane. Amma zai dage da addu'a kamar yadda mahaifinsa ya bashi shawara. Washe gari Nasir suka ɗau hanyar Kalaba shi da Hajara. Da a faɗarta ta zo ne dama wajen wani kawunta a Madobi ta ji labarin zuwansa. Kwana 2 Nasir yayi a Kalaba. A cikin kwana biyun da yayi ya ga abubuwan mamaki da al'ajabi da ya ɗaure masa kai. Ya kuma kasa tunkarar Hajara da tambayar da ya danƙare masa a zuciya. Farko suna isa gidan ya tarar da ƙannensa Tijjani wanda yake da shekara 20 a lokacin, sai Safiya da take da 17, sai Lami da take da 13. A falon gidan ya zauna. Hajara bata yi sallama ba da suka gidan, hakan ne yasa shi kuma yayi sallama. Ga mamakinsa babu wanda ya amsa mishi sallamar. Zai yi magana sai ya fasa. Hajara kuwa cikin washe baki ta ce musu ga yayansu nan da take ba su labarinsa. Kadahan kadahan suka gaishe shi. Shi ma ya amsa musu yana ɗan karewa falon da aka rataye wasu irin abubuwa a kowanne kusurwar falon har da su ƙaho haka. Muryar Hajara da ke ƙwalawa Tijjani kira ya sa ya maida hankalinsa kanta. Har yana mamakin ya za a yi ga Tijjani a gabanta kuma ta rinƙa kwala masa kira haka. Da sauri ya ga wani dattijo ya fito daga wani ɗaki da ke gefen falon. Kallo ɗaya zaka mishi ka san yana bala'in shan wuya. Har wani irin furfura ne suka mamaye fuskarsa. Yana isowa gaban Hajara ya zube yana mata sannu da zuwa. Nasir kuwa tsananin mamaki yasa ya saki baki yana kallon ikon Allah. Hajara kuwa bata amsa gaisuwar da yake mata ba, tace Nasir, ga baban su Tijjani nan ku gaisa. Da sauri baban su Tijjani ya isa wajen Nasir yana neman durƙusa masa. Nasir kuwa ya miƙe cikin tashin hankali da al'ajabi. Ya taro shi, ya kalli Hajaran yana, kina nufin wannan shine mahaifin su Safiya ma? Ma'ana mijin da kike aura da kuka rabu da Abba na? Hajara ɗauke idonta tayi daga kansa. Ta watsa wa Tijjanin wani irin kallo. Shi kuwa jiki na rawa yayi waje da sauri har yana tuntuɓe. Yana zuwa dab da ƙofa ta ce masa ya shiga kicin ya tuƙa musu tuwon masara da miya. Da sauri ya gyaɗa mata kai ya fice yana sharar hawaye. Tunda ya auri Hajara ya san ya auro wa kansa bala'i. Ba shi da ilimin addini da zai kare kansa daga sharrinta. Baya iya ƙetare umarninta. Yana ji yana gani ya rabu da matansa biyu. Yana ji yana gani ta watsa masa 'ya'ya suka shiga duniya. Banda biyu da suka rasu da yake zargin ita ce ajalinsu. Ya riga da ya san wace ya aura. Ya sha yunƙurin guduwa tana kamo shi. Sosai suka ɗaure shi da sarƙa har addu'a yake mutuwa ta ɗauke shi da irin rayuwar da yake yi da ita. Nasir kuwa bayansa ya bi da kallo har ya fice. Ya dawo da kallonsa kan Hajara da ta yi bala'in haɗa rai. Hakan ne ya sa ya kasa maganar da yake da niyyar yi. Ya koma ya zauna. Tunani barkatai na zuwar mishi. Abba ba zai min ƙarya ba. Duk da ban tashi na san wacece mahaifiyata ba. Ni a karan kaina na san ita ce mahaifiyata. Amma wane irin abubuwa nake gani haka?
Ta yaya mahaifina da yake shahararren malami zai auri wacce ake zargin matsafiya ce ko mayya? Astagfirullah, mahaifiyata ba mayya bace ba, ba matsafiya bace. Insha Allahu, ina dai tunanin tana da faɗa. Nasir duk ke maganar a zuciyarsa. Kar ka manta Nasir, Allah kan fitar da matacce a cikin rayayye, ya fitar da rayayye cikin matacce. Ka yarda da zancen mahaifinka, ka dage da addu'a. Maganar Hajara ne ya dawo da shi tunaninsa. A ina za ku zauna kai da matar taka? Za mu zauna a garin Jos ne. Umma, a nan na siyi filin har na gama gini. To ban yarda ka zauna a Jos ba, ka ji ko? Ban yarda ka zauna da ɗan iskan abokin babanka da ya ɗauke min kai ba. Ko fuskarka ba a bari na gani ba. Ka ƙara mu'amala da shi Nasir, sai na tsine maka. Daga yau ba kai babu shi. Dan babu yanda zan yi ne, da na ce har mahaifinka ban yarda ka ci gaba da mu'amala da shi ba. Ban yarda ka rinƙa ɓoye min komai ba. Da yanzu a gabana ka girma, da duk ba za ka zama wani sususu haka ba. Nasir rusunawa ya yi a gabanta cikin tashin hankali. Yana, Umma, Abba fa shi ya raine ni, ya riƙe ni tamkar ɗan da ya haifa a cikinsa. Dan Allah me yasa kike so ki raba mu? Dan Allah ki yi haƙuri, na san an yi miki laifi. Bai dace a raba mu ba. Tun ina jariri dole zaki ji ba daɗi. Amma dan Allah ki yi haƙuri Umma. Wannan matakin da kike son ɗauka a kaina yayi tsauri Umma. To sai dai ka zaɓa, ko ni ko shi Nasir. Idan kuma ka zaɓe shi, ban ga abin da zai hana na yi ta tsine maka ba. Daga yau babu kai babu shi. Ko Jos ɗin ma bana so ka ƙara zuwa. Zamanka a wajensa ba alheri ba ne a gare ni, sai sharri. Sosai Hajara ta rinƙa bambamin faɗa, har tana neman yi wa Nasir baki. Shi kuwa Nasir sosai hankalinsa ya tashi da raba shi da Hajaran ke neman yi da Malam Hassan, wanda ya masa abin da ko mahaifinsa bai masa ba. Tunda ya taso ya fara wayo, ya fuskanci irin ƙaunar da Malam Hassan ke masa. Ba ƙaramin jajircewa Malam Hassan ya yi a kansa ba. Ko sana'ar da ya fara yi da kuɗin Malam Hassan ya fara, kafin Malam Ibrahim ya turo masa kuɗi ya ƙara jari. Shekara da shekaru suna tare, a ce lokaci guda mahaifiyarsa ta ce su rabu har tana barazanar tsine masa. Tunda ya taso, abu bai taɓa ɗaga masa hankali kamar yadda rabuwa da Malam Hassan ya ɗaga masa hankali ba. Hakan ne ya sa ya dage ya ci gaba da roƙon Hajara. Ita kuwa ta ci gaba da shan alwashin tsine masa, ma damar bai bi umarninta ba. Kiran sallah ne ya sa shi miƙewa ya fita waje, ya ɗaura alwala ya nufi masallaci ya yi sallar azahar. Yanda zuciyarsa ta cunkushe da tashin hankali ya sa ya ɗauki Ƙur'ani da ya gani a masallacin ya fara karatu a hankali. A hankali ya ji ya fara samun natsuwa a masallacin. Ya yi zamansa har aka yi sallar isha'i. Dan bai san mai yasa ya ji ya fi samun natsuwa da iska mai daɗi a masallacin akan gidan Hajara ba. Hajara kuwa sosai hankalinta ya tashi da yanda ta ga Nasir na da riƙo da addini. Dan ta ga alamar ba za ta iya mallake shi yanda take so ba. Duk da wani abun zai iya tasiri a kansa, amma zai sake shi nan da ɗan wani lokaci. Sosai ta yi tsinewa Malam Hassan da Ibrahim, don har 'yan ƙungiyarsu sun so taɓa Malam Hassan, wacce ta je masa a siffar mujiya, ya watso mata ruwan rubutu wanda ya ƙona mata rabin fuskarta. Sosai shugabarsu ta fusata, suka ƙara ɗaura ɗamarar ganin bayan Malam Hassan. Da suka lura idan ba su yi da gaske ba, zai iya cin galaba a kansu. Dan a tsaye yake sosai, duk jifan da suka masa baya kama shi, da alamar shi ma Nasir ɗin kusan hakan ne. Hakan ne ya sa shugabar su Hajaran ta ce wa Hajara lalle ta raba Nasir da Malam Hassan. Wani abu suka ba wa Hajaran akan ta dafa wa Nasir abinci da shi. In dai ya ci, za su ɗan ci galaba a kansa wajen mallake shi. Sai dai har ta gama girkin bai shigo ba, har dare ya yi.
Nasir kuwa har 12n dare yana masallacin, har zai bar masallacin kuma ya koma ya zauna. Da ya ga wasu su biyu sun shigo da alamar kwana za su yi suna karatu. Ai kuwa tuni ya koma ya zauna ya shiga cikinsu, suka kwana suna karatu. To masu sauraro.